Sangartacciya kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sauri Momi ta ɗauki maganin, ta samu babban roba a kicin ta zuba, ta jujjuya, tana yi tana murmushi. Ta fice daga cikin kicin ɗin ta shige ɗaki. Fitar take da wuya Rashida cikin tsasan ɗa ta canja ruwan robar ta barbaɗa garin wani magani da ni kaina ban san meye ba. Ta bar kicin ɗin kenan Umma da Mami suka shigo, suka kinkimi robar, suka je harabar gidan suka wawwatsa suka dawo. Ɗaki kowace zuciyar ta fara tas kamar an yi musu albashir da gidan aljanna. Nisha tana ta shirin ta, yau ta tsinci kanta da yin kwalliya, duk da haka kawai tana jin gabanta na faɗuwa, amma bata san ko na meye ba. Wasu material ta saka pinks masu shegen kyawu, ɗinkin riga da skirt sun yi mata kyau sosai, sun zauna a jikinta sun kuma dace da kalar fatar jikinta. Misalin ƙarfe 4 daidai Yarima ya iso. Yau ya sha shadda farar sol, ya ɗora hula a kansa kamar ango. Shi kansa yana tsintar kansa cikin nishaɗi. Yau zai furta Nisha sirrin zuciyarsa, duk da yana fargaba yadda za ta ɗauki zancen kasancewar ta yarinya mai ƙananan shekaru. Wayar ta ya kira ya shaida mata cewa ya iso. Cikin murna da murmushi ɗauke a fuskar ta ce masa ga ta nan zuwa. A inda ya saba fakin motarsa ya hange sa cikin takunta mai kama da yanga da rausaya. Take tafiya kamar tana tausayin ƙasa. Ta iso, murmushi ta sakar masa, shi ma murmushin ya mata, ya buɗe mota ta shiga. Gaishe su da ƙyar iya amsa saboda yadda ya kura mata idanu. Hakikanin gaskiya ta yi masa kyawu sosai. Murmushi kawai ya kira sunanta. Nisha. Ita kanta sai ta ji wani irin yanayi da ya kira sunan nata, da ƙyar ta samu kanta da amsa. Na'am ya Yarima. Gabansa ne tsananta faɗuwa ya ce, Nisha, ina son ki. Ina son aure ki. In ɗauke ki a gidan nan in nuna miki gata da farin ciki. Zan zama miki jigon rayuwa. Tunda ya fara magana take kallon sa. Kalamansa ba ƙaramin mamaki da faɗuwar gaba suka saka ta ba, har ga Allah a matsayin yaya ta ɗauke su, to yanzu ya za ta yi? Murmushi kawai take ta rufe idanuwanta. Yaya, ni ma ina. Da sauri ya ce, kina so na Nisha? Kin amince za ki aure ni? Kai ta gyaɗa masa, ba ƙaramin farin ciki ya tsinci kansa a ciki ba. Abin da yake so ya ji kenan daga bakinta. Dama yanda zai yi facing ɗin duk wani challenges da kowa yayi zai kawo masa ma. Mami da Umma suna ta window suna hango Nishi ta gaban motar Yarima, suna hira cike da nishaɗi da so da ƙauna. Mami ta yi numfashi ta ce, na ƙarshe kuke yi za ku ci ubanku, daga yau ka bar zuwa gidan nan kenan. Haidar na tsaye daga can gefe na hango Nishi cikin mota tana ɗarɗare dariya. Da ka ganta ka san tana cikin nishaɗi da farin ciki. Zuciyarsa ba ƙaramin zafi take masa ba. Kura mata ido daga nesa, tabbas yana jin baƙo al'amari a game da Nisha, wanda ya san ba zai wuce ya kamu da soyayyar ta ba ne ba. In kuwa haka ne tabbas akwai rikici, kuma zuciyarsa ba ta yi masa adalci ba. Ji yake kamar ya je ya kamo ta ya rungume ta ko zai ji daɗi a ransa. Bai san ya zai yi ba Nishi ta saurare shi ba. Yana nan tsaye ya hange ta fito daga mota tana ɗaga wa Yarima hannu, yana ɗaga mata shi ma. Da ka gansu ka ga masoya. A haka Yarima ya ja motar ya bar harabar gidan. Ta juyo yana tafiya da sauri ya cin mata ya sha gabanta. Tsayawa ta tana kallon sa, wani haushin sa ne ya cika ta, ta dake tana kallon sa. Nisha, ya kamata ki fahimce ni, ki tunani akan abin da ke ba laifi na ba ne ba. Na shiga damuwa matuƙa akan ki ƙanwata, na san cewa ba ni da wadda ta fi ki a cikin gidan nan. Ki saurare ni ki karɓi uzurina, kin ji ƴar ƙanwata? Ta mai baki ta kalle su sama da ƙasa tarare su ta wuce ta gefen sa ba tare ta ce mishi komai ba. Zuciyarsa ba ƙaramin zafi take masa ba. Anya zai jure waɗannan abubuwan da Nishi ke yi mishi kuwa? Wani abu ne ya taso ya tsaya masa a ƙirji. Soyayyar Nisha na ƙara sassan jikinsa da ɓargonsa, bai san yadda zai yi ba ya tsinci kansa a wannan yanayin ba. Wannan kenan. To ta zo za ta gitta su ta shige ɗakin ta, mami ta fusgo ta, ta sakar mata rankwashi. Ban wa kike tafiya kina yi wa rausaya, kin je an gama lalube ki a cikin mota kin zo kina kaɗa mana ƙugu ko da ƙirji, ke ga yar iska. To kicin zaki shiga ki haɗa min girki yanzun nan dan ubanki. Ta ƙara kai mata duka cike da takaici da ta gabe mata ba ta rufe ta da duka ta ko ina tana ihu tana kuka. Haka ta hankaɗa ta cikin kicin ɗin, kanta ya bugu da jikin bangon kicin ɗin. Take ta jijiri na ɗibar ta, da sauri ta sa hannu ta dafe bangon kicin ɗin. Ta saki wani irin kuka mai ban tausayi. Kuma ki sauri ki dafa mana abincin dare, na faɗa miki shinkafa da miya zaki yanzu. Zaki yi shi kin ji ko? Na faɗa miki shegiya gayyar tsiya. Kuka sosai Nisha ke ba abin da ke mata zafi irin gayyar tsiya da su mami ke kiranta. Tukunya ta ɗauka ta cika da ruwa ta ɗora akan gas, ta yi shiru tana tunanin ya ake yin shinkafa da miya. To mami ce ta kira da shi da ta aika ta gidan ƙawarta da ke bayan layin su, sai da ta tabbatar ta fita. Sannan mami ta kalli Umma ta ce, zo mu je mu binne wannan abin a bayan ɗakin tsinanniyar yarinyar nan, ba na so ta ji mu ne lokacin da za mu binne, saboda bayan ɗakin ta shine zai fi mana sauƙi, akwai ƙasa a wajen. Bayan ɗakin Rashida suka nufa sauri da sauri. Suka sa wuƙa suka haƙa suka saka abin mai kama da laya suka binne. Duk motsin da suke Nisha na jin su duk da bata san me suke aiwatarwa ba. Shinkafa ta zuba a cikin tukunya da uban ruwa yana ta dahuwa. Tana tsaye tana jiran ya dahu. Dabara ce ta faɗo mata. Ta sa kayan miya a cikin blender saboda ta ga yadda Rashida take yi. Bayan ta niƙa ne ta juya a tukunya ta zuba man gyaɗa ta sa Maggi cube guda biyu.
Ta zuba gishiri kusan cokali 3 ta ɗora akan wuta. Tana ganin kayan miyan ya fara tafasa jim kaɗan ta sauke ta rufe. Tukunyar shinkafa ta buɗe ta ga bata ganin ruwa a sama, shi ma ta kashe gas ɗin, shinkafa ta zama tuwo. Kallon shinkafa take gabanta na daɗa faɗuwa. Wannan kenan. Abba ne zaune cikin ɗakin hotel ɗinsa da ya sauka a kansa. Da ya sauka ɗakinsa sai sara masa yake, ya dafe kansa ya riƙe. Ji yake yana jujjuya masa, zuciyarsa ta hauye masa zafi nan da nan. To jiki a sanye ta fito ta tsaya, jikinta na ɓari, ta ce, "Umma, na gama." Harara Umma ta wurga mata, ta miƙe ta shiga kicin ɗin. Tukunyar shinkafa ta fara buɗewa. Ta ga ta zama tuwo, sannan ta buɗe miya, ta ga kayan miya tsundum. Kan uban can, Nisha, zo nan dan uwarki. Nisha na jin haka jikinta ya fara rawa, riƙe ta taka ta shiga cikin kicin ɗin. Tukunyar kayan miyar Umma ta ɗauka duka kacokan ta watsa ma Nisha a jiki. Ta saka ihu daidai nan Haidar ya shigo falon, yana jin ihun Nisha a tamanin ya shigo cikin kicin ɗin. Da sauri ya shiga cikin kicin ɗin, kallon Umma yake cike da mamaki da al'ajabin abin da ta aikata. Ita ma kallon sa take saboda dumu-dumu ya riga da ya kama ta. Tsaye da tukunya a hannunta, shaida ita ce ta watsa ma Nisha miya a jiki kenan. Yarinya mara kunya, fitsararriya, babu abin da kika iya sai rashin kunya, an sa kike girki kin yi ba daidai ba kina zagi na, gashi nan kin sa na zuciya na watsa miki miya a jiki. Ai sai ki je na wanke miki ko? Shi dai duk maganganun da Umma ke yi, Haidar ya kasa gazgata cewa wai girki aka sa ta ce rashin kunya. Ita ma Nishan kallon Umma take yanda ta taƙarƙare tana zundumo ƙarya. Kamo hannunta Umma ta suka fito kicin ɗin. Mami na kallon su tana dariya ƙasa ƙasa saboda duk abin da ya faru a kunnen ta ya faru. Suna shiga ɗakin Nisha, Umma ta sakar mata rankwashi. Ta janyo ta mata dundu a tsakiyar baya. Munafukar Allah, wato kwatancin ubanki ne ya tsaya a cikin gidan nan. Dundun da Umma ta mata har cikin ƙirjinta ta ji shi, wani abu ya tsaya mata a saitin zuciyarta. Ƙwaƙƙwaran motsi ta kasa yi. Mu Umma kawai take da kallo har ta fice a cikin ɗakin. Ta durƙushe a wajen ta saki wani irin kuka mara sauti. To Haidar kan kaiwa yake kawai da komowa a cikin ɗakinsa, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Zuciyarsa ba abin da take masa sai tafasa. Tunda ya tozali da Nisha tsaye tana kuka mai ban tausayi, daga gani azaba take sha. Rantsa idanuwansa ya saboda wani irin tausayinta da soyayyarta da ke ratsa mishi sassan jikinsa. Tabbas ya san mugunta ake wa Aisha, amma bai san ya za a iya fitar da ita daga cikin wannan halin ba. Gashi yana so su ci gaba da makarantar gaba da secondary, zai yi magana da Abba, duk da bai sani ba ko Abban zai amince da haka. To da ƙyar ta miƙe tana dafa bango, ta shiga toilet ta cire kayanta, ta yi wanka, ta fito gaban madubinta. Ta zauna da niyyar fara shafa mai. Wayarta da take gefe ta ringin. Sunan Prince ta gani a fuskar wayar, ta yi murmushi a fili ta ce, "Yarima na." Ɗauka ta danna ta ƙara a kunnenta. "My prince," ta ji ya ambata. Murmushi ta kasa magana saboda kunci da ɓacin ran da take ciki. Ba ta so ya fahimta don ta san hankalinsa ba ƙaramin tashi zai yi ba. Muryar ta a dashe da ƙyar ta ce, "Na'am." Yana jin yanayin muryar ta ya san akwai wani abu. "Me aka miki, Prince, menene?" Shiru ta kasa magana, hawaye kawai ke ambaliya a fuskarta. Ta buɗe baki za ta yi magana, kuka ya ƙwace mata. Ta kashe wayar gabaki ɗaya, ta kife kanta a jikin madubi, ta saki wani irin kuka. Miƙewa daga zaunen da yake a ofis ɗinsa ya ƙara kiran wayarta, sai ya ji a kashe, hankalinsa ba ƙaramin tashi ba. Ƙirjinsa ya shiga harba sauri da sauri. Me ya samu Prince ɗinsa? Ya dafe kansa yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole idan ya tashi a ofis ya biya ta gidan. To kwance take a ɗakinta kan gadon ta ƙura hoton Yarima ido da ke cikin wayarta, lokaci zuwa lokaci tana sakin ajiyar zuciya. Tabbas tana son Yarima kuma ta shirya wa ƙalubalen da za ta fuskanta a kansa. Wayar da ce ta shiga ruri, lambar Yaya Haidar ta gani, ta saki tsaki ta ce, "Uban me zan yi masa yake kira na?" Sai tsaki ta danna busy, ya ƙara kira ta danna, daga ƙarshe lambarsa ta saka a blacklist. Shi ko gogon yana ɗakinsa, babu abin da yake muradi da burin ji kamar muryarta. Yana so ya san wani hali take ciki, amma ta ki ɗaga wayarsa. Sarai ya san wayar na hannunta, ɗauka ne ba za ta yi ba. Rantsa idanuwansa da ya ji wani abu na taso masa zuwa ƙirjinsa ya tokare masa. Hannu ya sa ya dafe ƙirjinsa. Juyi kawai yake akan katifarsa ya kasa sukuni, miƙewa ya zura takalmansa ya nufi cikin gidan. Ummi ce kawai a falo tana daddanna waya, da sallamarsa ya shiga, tana ganin sa ta washe baki ta kashe murya. "Yaya Haidar, barka da shigowa." "Barka dai," kawai ya ce mata ba tare da ya kalli inda take ba. Ta ga ya nufi hanyar ɗakin Nisha, miƙewa ta da sauri ta bi bayansa. Yana tura ƙofar ɗakin ya ƙura mata idanu yana kallon ta. Ita kuwa tana kwance idanuwanta a lumshe, hoton Yarima take kallo. Bacci ya ɗan kwashe ta, firgi ta miƙe da jin alamar shigowa. Ta watsa masa mugun kallo. Ummi na daga bayan ƙofa tana leƙe. Takawa ya har inda take zaune tsakiyar gado ya sa ƙafarsa ya dan taka gefen gadon. "Nisha, ya jikin naki?" Ta harare su ta ce, "Na ce maka ina ciwo ne? Haba Nisha, ya kamata ki fahimci halin da nake ciki akan ki. Na faɗa miki na yi nadamar abubuwan da na aikata." Daga taya Haidar, don Allah ka fita min a ɗaki. Ta wurga masa wani mugun kallo. Kallonta yake cike da mamaki, zuciyarsa na ta farfasa. Ya janyo wayarta Ta yi ta mamaye shi ta fusge wayarta. A zuciya ya ce, akan wannan ɗan iskan ke wulaƙanta Nisha? Kada ka sake ce masa ɗan iska ya Haidar, dan ina son sa kuma ya fiye min kowa, saboda haka ina roƙonka ka bar min ɗaki na. Zuciyarsa na masa zafi, idanuwansa sun kaɗa sun yi jajir. Ya hanyar fita da gudu. Ummi da Zee suka shige ɗakin su ba tare da ya gansu ba. Bayan ya fice ne suka fito ɗakin Nisha suka shiga. Ummi ranta ɓaci kishin gide. Kishi ne ƙarara a idanuwanta. Ta kalli Nisha. An dai ji haushi namiji ya biyo ki har ɗakin ki, wa ya san ma me kuke yi shegiyar iska mai bin maza. A zabure Nisha ta miƙe ta ce, ayar ɗinki da jifa na da wannan kalma, idan ba haka ba zan shayar da ke mamaki. Gane da Nisha ke magana kamar wata da masa ya tsorata Ummi. Kawai ta ce ta ja hannun Zee suka bar ɗakin. Ɗakin mami suka shiga, suna shiga Ummi ta fashe da kuka ta kwashe komai ta faɗa mami, har da cewa mami cewa ta ga Haidar ya rungume Nisha yana faman faɗa mata kalamin soyayya. Miƙewa tsaye mami ta ce, ai ko watan barin gidan nan yayi Haidar, idan bai soki ba to wallahi wallahi sai na sa Alhaji ya kore shi. Wannan kenan. Wayar Abba ta danna kira, yana zaune yana duba takardu ya ga kira ya shiga. Yana ganin sunan mai kiran nasa ya ji zuciyarta ta taso masa sama. Wani haushinta ne bebe masa zuciya lokaci kankani. Yana ganin kiran ya ki ɗagawa, daga ƙarshe layin busy ma ya fara danna mata. Gabanta ne ya tsananta faɗuwa. Kira take yi yana sa mata busy. Bai ta yi wa Abba take kiransa yana kashe mata waya. Yau kwana 3 ba su yi waya ba, hankalinta ba ƙaramin tashi ba, kuka ta saka. Turo ƙofar da ƙarfi aka mami ce ta shigo ta wurga mata kallon tsana. Daidai nan wayar ta fara ringin, da sauri ta ɗauka, Yarima ne ya kira ta. Ya shaida mata yana ƙofar gida, ta ce ga ta nan zuwa. Wabce wayar mami ta ce ba za ki ji ba. Aiki za ki mun kuma na ƙwace wayar 'yar iskar wayar, kuma na ƙwace 'yar iskar wayar. Da sauri Nishi ta ɗago tana kallon ta buɗe baki za ta yi magana kenan. Sai ga Zainab tsaye ta ci kwalliya a ƙofar ɗakin kamar wata mai zuwa gasar sarauniyar kyawu. Sai karkaɗa idanuwa take ta kalli mami ta ce, Mami bari in je wajensa. Fefar da ido mami ta washe baki ta ce, sai kin dawo, Allah ya ba da sa'a, kuma ga nan zuwa da kaina ma. Ta juya ba tare ta ce komai ba tana karkaɗa jiki, kallo Nishi ta bi ta da shi ɗauke da mamaki a fuskarta. Mami ta galla mata harara ta ce, uban me yasa kika bi ta da kallo da ido shegiya maiya, aniyar ki ta biki, kuma ki fito ki min abinci, idan kika lalata yau sai na lahira ya fi jin daɗi, maiya kawai. Ta ƙara kai mata duka ta fice a ɗakin ɗauke da wayan Nisha. Durƙushewa Nisha tana kuka cike da kunci da takaici, ta miƙe ta fice a ɗakin ta shiga cikin kicin. Mamaki ne ya cika Yarima da ya hango ta. Da ya hango tana na doshoshi tana tafiya tana kwarkwasa, wanda ya san ko bacci ya tashi ya san ba nisharsa bace ba. Ɗaure fuska ya ta kamar bai taɓa dariya ba har ta iso. Kashe masa ido da ta ce, barka da yamma Yarima. Kashe mata harara ya watsa mata bai ce mata komi ba. Gyara tsayuwa ta ce, Yarima na zo gare ka da ƙoƙon barata. Ka sani Nisha ba ƙaunarka take yi ba, ni ce mai ƙaunarka da gaskiya. Kuma Nisha ba 'yar gidan nan bace ba, 'yar tsintuwa ce. Ba a san asalinta ba, gara ka kiyaye wadda ba a san asalinta ba. Ka nemi 'yar asali, idan ba za ka damu ba zan so mu ƙulla alaƙa da kai. Ta kashe masa ido, wani haushinta da takaici ya taso masa. Kamar ya rufe ta da duka a fusashe ya ce, ki ɓace min daga nan tun kafin in yi miki rashin mutuncin da baki taɓa tunanin shi ba. Sha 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 kawai. Masharranciya. Sosai zuciyarta ta sosu da kalamin da ya mata, ta ɗago kai ta kalle shi ta ce, wallahi sai ka so ni ko da tsiya ko da arziki. Ta juya da gudu ta cikin gida tana rusa kuka. Harara ya bi ta da shi yana jin wani irin haushinta. Tana shiga ta faɗa a falo ta fashe da kuka. Umma baya so na, wallahi baya so na, ya koro ni. A fusace Umma ta ce, baki yadda na ce miki ba ne ba kenan. Wallahi Umma na ya ki yarda, har ce min idan na sake zuwa sai ya min rashin mutunci. Kwafa mami ta ce, ƙyale shi za mu yi maganin ɗan iska. Ya daɗe a cikin mota yana jiran fitowarta amma shiru, ya fi ƙarfin awa 1.5. Haka nan jikinsa a sanye ya juya ya tafi, zuciyarsa babu daɗi. To tana tsaye a cikin kicin ta rasa me za ta yi, ta rafka uban tagumi. Rashida ce ta fito a hankali ba tare da sun ga shigar ta kicin ɗin ba. Tana ganin Rashida ta shigo idanuwan da suka ciko da hawaye cikin tausayawa Rashida murya ƙasa ƙasa ta ce, kada ki kuka kin ji, zan taya ki, zo in koya miki yadda ake yi. Ba musu ta ƙaraso kusa da Rashida suka ɗora sanwar abinci tare, duk abin da Rashida ta tana kallo kuma tana haddacewa. A haka suka kammala sanwar girkin jalof ɗin shinkafa. To bayan magariba suka kammala girkin, cikin dabara Rashida ta fice a cikin kicin ɗin ta shige ɗakin ta. Jiki a sanyaye ta fito ta zo har inda suke ta tsugunna har ƙasa ta ce, Mami na gama. Wata uwa harara mami ta wurga ni ta ce, munafuka mai ladabin ƙarya, Allah ya sa in ga ba daidai ba. Zaki ci ubanki ne. Ta kai mata duka. Ke sangartacciya yar Abba ko ubanki zaki ci makira. Miƙewa mami ta shiga kicin ɗin, kula abincin ta buɗe ta ga komai tsaf tsaf. Ba ƙaramin mamaki abin ya bata ba saboda a iya saninta Nisha babu abin da ta iya. Dama iskanci ne yasa ta ɓata musu abinci lokacin nan kenan. To da daddare Yarima kiran duniya yawan Nisha ba ta shiga, duk halin ganinsa sai ya tashi.
Har wajen 10 na dare. Mami da Umma da su Ummi suna cikin ɗakin Umma suna hira. Rashida ta fito a hankali kamar ɓarauniya ta shige ɗakin Mami. Akan madubi ta hangi wayan Nisha. Ba ɓata lokaci ta sungumi wayar ta fice da sauri ta nufi ɗakin Nisha. A zaune ta same ta a ƙasa ta rabka uban tagumi, hawaye ne kawai yake zuba a idanuwanta. Gefenta Rashida ta tsaya ta ƙura mata ido. Tausayin yarinya ya kama ta, da alama bata san ma ta shigo ba. Dafa kafaɗar ta da sauri Nishi ta juyo. Wayarta ta miƙa mata, ta ɗan waiwaya ta ce, "Kada ki rinƙa fito da waya sai zaki yi amfani da ita. Idan kin gama sai ki ɗaga katifar ki sai ki ɓoye." Cikin farin ciki ta rungume Rashida ta fashe da kuka sosai. Rashida ta rinƙa lallashin ta. Da ƙyar ta samu ta shiru ta zare jikinta a cikin nata, ita ma ta fice a cikin ɗakin. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin.